Magana. Muna da sauran magana, miƙo mana tarihu tashri' al-islami. Tarihu tashri' al-islami, shafi na 71. Jiya ma inda muka karanta alarama, shafi na 71 ne, nace na 70. Shafi na 71 ne, tarihu tashri' al-islami. Alam Bishir kwamfuta. Ga tarihu tashri' al-islami na Sheikh Muhammad al-Khudri, an gan shi? Muna kan wani sahabi ne daga cikin sahabbai, saboda mun ce za mu biyo abin ɗaya bayan ɗaya. Muna kan Sayyidina Umar, kamar yadda su malaman tarihi suka gaya mana cewa bayan manzon Allah ya wuce, waɗanda suka zama khalifofi farko Sayyidina Abubakar ne. Sai kuma suka ce mana bayan Sayyidina Abubakar Umar ne. Sayyidina Umar. Haka suka rubuta kuma muka karanta muka gani. Yawwa, su suka yi bayanan, su suka rubuta kuma muka karanta muka gani. Suka ce mana akwai khalifofi ɗaya na farko Sayyidina Abubakar, sai suka ce daga nan sai Sayyidina Umar. Suka rubuta mana muka karanta kuma muka gani. To shine ba su bari a haka ba, sai zama akwai rubuce-rubuce aka yi tun wannan lokacin. A cikin rubutun ne muke ɗaukowa muna karantawa. Ka san dalili? Ka san wani da an fara da Qur'ani sai a ce yanzu kai dun baya duk ba a faɗi haka nan ba, sai yanzu ku za ku je ku ce sai Qur'ani, duk waɗancan fil su kuka yi. Sai muka ce a to wani abu ba sabon abu bane. Domin tun lokacin wucewar manzon Allah wasu suka zo suka ce sai an rubuta maganganu a ce hadisai ne, wasu kuma suka jajirce suka ce a'a, ba za a rubuta ba. To mi mutane suka hiruwaitowa suka ɗauko waɗanda suka ce a rubuta, saboda nan ne suka san za su iya biyan bukatunsu. Ina fata an gane, dan ka san shi ra'ayin cewa sai Qur'ani ba wai yanzu aka fara shi ba. To a nan yanzu muna shafi na 71 a cikin tarihu tashri'il islami. An ce a zamanin Sayyidina Abubakar Alaramma, wato bayan wucewar shi daga nan Sayyidina Umar sai ya zama shine khalifa. To a lokacin mutane sun ta matsawa cewa a tattara maganganu a ce wannan hadisai ne daga manzon Allah. Sayyidina Umar wannan abu da ya ishe shi sai to abin da zamu rawaito shine akhbarani Urwata bin Zubair, shine akhbarani Urwatu bin Zubair don shine fa'ili. Anna Umar bin al-Khattab arada an yaktuba sunan, wato da aka yi ta wannan maganganun cewa a rurrubuta abubuwan da aka ce manzon Allah ya ce. To Sayyidina Umar sai wannan abu ya ɗauki hankalin shi, ya ga to ya kamata a rubuta din. Wastashara fihi ashab rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya shawarci dukkan sahabbai waɗanda suke da sauran rai, duk wanda ya zama sahabi ne ya ce ayi taro, ya ce yana so a yi shawara kan wannan abu da ake cewa a rubuta. Fa ashara alaihi ammatun bizalika, sai ga baki ɗaya suka tattauna ya shawara da su kan wannan abun. Falabisa shaharan yastakhiru Allah fi zalika shakkan fihi, sai ya ce to zai yi istihara, zai je yayi nazari tsawon wata guda ya ga shin wannan abu da ake ta cewa a rubuta ya kamata a rubuta. Shakkan fihi, yana mai shakku kan wannan abu, a ce yanzu saboda Allah manzon Allah ya gama rayuwa da Qur'ani sai a ce kuma a rubuta wani abu sabanin Alqur'ani. Yana cikin wannan shakku tsawon wata guda. Summa asbaha yawman, sai ya wayi gari ran nan, wa qad azzama Allahu lahu, Allah ya biya masa bukatarsa. Faqala, sai ya ce to maza a sake taro. Ya ce inni kuntu qad zakartu lakum min kitabi sunan, ya ce na yi maku magana dangane da rubuta abubuwan da aka ga manzon Allah ya yi da ake cewa a rubuta. Ya ce to na kira ku dama don mu yi nazari kan wannan maganar da aka kawo, to na yi istihara yanzu. Ya ce ma kada alimtu sun mata zakar, ya ce abinda na gaya muku sannan yanzu ni na yi tunani na yanke shawara. Fa'iza unasun, ya ce akwai mutane a baya min ahalil kitabi, daga cikin Yahudu da Nasara, min qablikum, waɗanda aka ba littafi kafin ku. Yace qad katabu ma'a kitabillahi kutuban, sun rubuta littattafai sun haɗa tare da littafin Allah. Fa akabbu alaiha, sai suka rungumi waɗannan littattafan suka riƙe su kam kam, wa taraku kitaballahi, suka bar littafin Allah wanda aka aiko masu. Yace wa inni la Albasu kitaballahi bi shay'in, yace to ni ba zan taɓa haɗa littafin Allah da wani littafi ba. Yace fataraka kitabata sunan, sai ya bar maganar rubuta wani abu mai suna sunna. Ka ji wannan magana da kyau fa. Cewa wasu mutane a baya an taɓa kawo masu littafi cikin mutanen ba, sai suka rubuta wani littafi, sai suka karkata ga wancan littafin suka ƙyale littafin Allah. Ya ce to ni in gaya maku, ya ce tun da aka yi wannan abun, ya ce ku tuna min ahalil kitabi Min qablikum, waɗanda aka ba littafi kafin ku, kada katabu ma a kitabillahi kutuban, sun rubuta littattafai suka hada da littafin Allah, fa akabbu alaiha, sai suka karkata suka rungumi waɗancan littattafan, wa taraku kitaballahi, suka bar littafin Allah. Yace wa inni la Albasu kitaballahi bishan, yace to ni bazan hada littafin Allah da komai ba. To kaga mu nan mu ma maganan mu hada littafin Allah da wani, kuma ka sani su wannan littattafan da nike karanta ma yanzu, ko babu su maganar Qur'ani ta ishe mu.
Ƙwarai ko. Ƙwarai ko.
To amma miye mutanen duniya yawa gare su, akwai wanda zai ce abin da ya sa kaga sun tsaya ga Qur'ani jahilci ne, ba su san littattafan can ba.
Haka ne.
Ina fata an gane.
Tabbas.
Dan mutane suna da yawa, akwai wanda duk hujjoji na Qur'ani da zaka kawo ba zai gamsu ba.
Ba zai gamsu.
Sai ya ce jahilci ne, sai ya ce ai ba a san wancan abun ba. To yanzu wannan Umar ne, ko shi ma ƙarya yake, ko shi ma sunan zaka canza mashi? Ku dai kuka rubuta mana sunan nakin su, muka karanta muka gani. Saboda ka san shi Alqur'ani ya kawo mana maganar Zaidu ne, kuma amma mun yadda manzo Allah yana da sahabbai, amma Qur'ani ba list din sunan su ya zo yi ba.
Gaskiya ne.
Amma ku da kuka karanta mana, muka karanta muka riƙe cewa ga sahabbai waɗanda suka zama khalifofi bayan wucewar manzo Allah, to su ma cikin su ba wanda ya rubuta wani littafi, sun ma soki abun.
Gaskiya ne.
To yanzu misali, tunda ka ce ai koyi da manzo Allah, ai koyi da sahabbai, gashi zamanin manzo Allah ba a rubuta wani littafi ba sai Qur'ani, ga kuma sahabban su ma zamanin su ba a rubuta komai ba, sun ma ce ba za su rubuta ba. To kai yanzu da ka rubuta, Malam Bukhari, da wa kake koyi kai? Algata Malam Muslim, Alhaji Turmuzi, da wa kake koyi? Tunda gashi dai wanda kuka ce su suka yi zamani da manzo Allah, gashi ba su rubuta komai ba.
Gaskiya ne.
Kuma yanzu ka san wani ikon Allah, duk duniya wani taimakon Allah, ba wani littafi daga cikin waɗanda suka ce sahabbai ne kaf ɗinsu, ba wani littafi rubuce wanda za a ce wannan littafin sahabi wane ne, duk duniya babu shi.
Babu shi.
Kawai a ce wannan littafin na Sayyidina Abubakar ne, ko wannan littafin na Sayyidina Umar ne, duka sahabbai dai kaf ɗinsu ba wani littafi wanda za a ce ai wane ya rubuta shi cikin sahabbai, wallahi babu shi.
Babu shi.
To yanzu kai da ka rubuta, da ba kake koyi wai tukun? Kuma saboda kin Allah da samun wuri, barawo na bugun mai kaya, sai a ce wai ba su koyi da manzon Allah, ko kuma ba su yarda da sahabbai ba, wanda ba su rubuta komi ba su sahabbai sai Qur'ani. Kai kuma yau ka zo ka nemo alƙalami ka rubuta wani littafi, amma kuma kai ne zaka ce wani bai koyi da annabi bayan annabi bai rubuta ba, sahabbai ba su rubuta ba. Sai muka ce mu ma ba mu rubutawa, mu ne ai masu koyi da annabi. Ina fata an gane. To Allah ya kai mu gobe. Ina ga kahin mu ruhe.